Enhancing food security in Nigeria through agriculture under the Renewed Hope Initiative. Funds were disbursed to wives of state governors to support farmers across the nation. In Nasarawa State, a total sum of 68,913,513 naira 50 kobo was allocated for the project.
Because
The First Lady of Nasarawa State, Hajiya Silifat Abdullahi Sule, quickly set up a committee, including herself as chairperson, went round the nooks and crannies of the 13 local government to identify genuine farmers practicing agriculture, specifically irrigation farming.
Kuma na ga ƙwazon ku a gonan nan, ni ban taɓa tsammanin cewa zan ga kamar haka ba ma a nan wajajen ba. Ni na zo nan wajajen da aka ce ba zan iya zuwa ba, ba zan iya zuwa ba, na ce a bari in je in gani dai. Ai gani ya kori ji. Na yi murna da ganin wannan gona ɗin nan. Kun san dai kwanakin nan da muke ciki akwai matsaloli na maganan abinci, tsadar rayuwa kenan. Ku yi wannan noman nan da zai taimaka muku a samu kuɗin makarantar yara, a samu wanda za a ɗan kashe, wanda ba za a je ana maula ba. Maula ba shi da kyau. First Lady na federal, matan Tinubu, tare da minista na agriculture suka ce man mu zo mu dudduba yadda ƙwazon mata suke.
Ba tare da bata lokaci ba, za mu zaga the entire local government. Muka gama, on Monday za mu sake shiga wayansu local government. By the time idan muka gama, za mu sa rana, ainihin mata za a select, za mu kira su ran da za a musu training gabaki daya. Aka gama training, kuɗin da za a ba da shi na aikin gona za a ba su a rana.
Dry season farming. This is what the women are doing. From the community to the farm is like about 5 kilometer trek, and we have trekked all the way. It's a very remote community. Indeed, the Renewed Hope Initiative of Her Excellency is going down to the rural part of Nigeria to touch life.
Noma nan domin yana taimake mu sosai. Kun ga ba mun yi noma lokacin ruwa, an kwashe abinci, shinkafa da mun sa nan. Ai by the time shinkafa din ya zo ya yi, za mu fara doke shi maybe from March, April, sai mu shiga noma. So ba za mu samu damuwa ba, ba za mu samu damuwa yunwa ba. Yana taimake mu a yara makaranta, yana taimake mu a abinci.
Ina godiya domin akwai waɗansu mataye da yawa da mazajensu sun mutu. Wurin suna iya fafata domin kansu, domin su ciyar da 'ya'yansu har su biya su a makaranta. Amma har an duba domin gwamnati ta musu taimako, a ba su abin da za su iya yi tattali, ina gan gaskiya ya mai kyau. Kuma zan ce mulkinsu Allah ya tabbata musu su yi shi har sai ranar mutuwansu.
Mata nan sun jima suna fama ba ƙarfi, kuma irin abubuwan da yake rayuwa ta yi tsada. So muna kuka ga wannan gwamnati na Her Excellency ta duba mata nan da idon rahama, a taimaka musu da kamar solar pump na zamani wanda ba sai sun je sun sai mai kafin su yi wannan aikin rani ba. Kuma maganan kuma na biyu, rafinmu yanzu nan ya fara janye. So da so samu maganan tube well, Her Excellency ta duba kuma mata nan a gefen abubuwa nan.
Mama o, akwai daɗi. Allah ya sa wa mama mu albarka. Mama o, akwai daɗi. Allah ya sa wa mama mu albarka. Mama o, akwai daɗi.
Major challenges discovered were lack of access to water for irrigation, inadequate water pump generator, insufficient fertilizers, and poor quality seedlings. This setback has been factors hindering farmers to maximize agricultural potential. The Renewed Hope Initiative in Agriculture is supporting genuine farmers and enhancing their productivity. The Nasarawa First Lady's team also includes primary and secondary schools, especially schools with boarding facilities, in carrying out this noble assignment.
That the school will now use in adding it to your feeding.
This is aimed at adding diet to their food nutrition and preparing the students to become greater farmers that can contribute to the nation's food security drive. The women were trained on irrigation farming, rainy season farming, as well as home and school gardens.
Noma ne wanda yake tafe da amfani da ruwa.
Za ki sa taki ne na gargajiya, kashin kaji ɗin nan da su toka ɗin nan su shi za ki zuba musu.
Support grants of 2 million naira cash were presented to each group of farmers.
Of excitement right now because the state governor's wife have remember us, the chair lady, she have remember us finally, because over the years nobody have taken us along, the farmers, nobody take us along, but at this point we are so, so, so very, very excited. We are full of gratitude. We want to tell Her Excellency that we are very, very grateful for this opportunity, that she remember us with the sum of 2 million. So we are very, very, very happy.
The Hajia Silifat Abdullahi Sule's team continue to sink boreholes for schools and home gardens. Indeed, Nasarawa State women have renewed their hope for agriculture. Food security is a target achieved for our nation, Nigeria. We say thank you, our First Lady, Senator Oluremi Tinubu, for your initiative.
Mama o, akwai daɗi. Allah ya sawa mama mu albarka. Mama o, akwai daɗi. Allah ya sawa mama mu albarka. Mama o, akwai daɗi.
Mama akwai daɗi, mama o.
Mama o, akwai daɗi.